Wanda zai mutu a duniya burinsa ya cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kowaye kuwa a duniya burinsa in zai mutu ya cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amma shi Shehu Dahir Bauchi ba da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya cika ba, a ba da ita ya cika ba. Bai dama wannan aikinsa ne yana raye shekararsa 102 yana yin ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, saboda haka ba da ita ya cika ba. Kalmar shehi ta ƙarshe wadda ya cika da ita ita ce alhamdulillahi. Da wannan kalmar Shehu Dahiru Bauchi ya cika ita ce alhamdulillahi, saboda ya samu abin da yake so. In ka ji mutum zai cika da la ilaha illallah yana nema ne, amma shi shehi sai ya cika da alhamdulillahi, ya samu abin da yake so. Saboda haka muna yi wa kowa da kowa ta'aziyya, Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya ba mu albarkacin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, wannan nasiha ce da jan hankali ga malamanmu na sunna dangance da rasuwar tsoho na Bauchi. Abinda nake nihi, abinda ya faru ba abin mamaki ba ne dama game da rasuwar wannan bawan Allah zai iya jawo cece kuce. To a ɓangaren sunna akwai masu ganin dan me za a yi ma wato tsoho na Bauchi addu'a, a yi mashi istighfari, da waɗanda ke ganin bai kamata a yi ba, da waɗanda ke ganin ta'aziyya ma bai kamata a yi ba. To a taƙaice bai kamata ba malaman sunna wato wannan abin na rasuwa tsoho na Bauchi ya wahal da mu. Kaman yaya, kun bai kamata ya kawo mana ɓaraka ba da bambance-bambance. Ina nufin, su sufaye suna hu akan aƙidarsu. To don haka a yanda suke ne za a yi ma'amala da su suna raye ko kuma sun mutu. Kaman yaya, ina nihin ne, wato su sufaye sun sha bamban da gama garin musulmi. Mu musulmi, gama garin musulmi, mu ne ke da ayoyin Alƙur'ani mai girma, Rabbana ghfir lana wa li ikhwa allazina sabaquna bil iman. Wato Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma waɗanda suka gabace masu imani. Mu ne ke da wannan, wato babban abu ne mu gare mu idan mutum ya mutu a yi ta roƙa mishi gafara. Amma fa su sufaye ba haka nan ba ne, da haka nan su ba babban malami ba ko wani malami, a'a, muridi ma, muridi daga bakin da mutum ya shiga wato ɗariƙa, to daga ran nan ba batun shi ya shiga wuta ba, a'a, ga aƙida su fa, wato sai ma ya ceci wasu muridi ma, kamar yadda kuka ji Attalili Aztaga Zuti ki kwaye ya faɗa, to haka abin yake. Don haka akwai shehin malami Al'ilmu Zinatul Fata. Imalan ka bar sakaci da idan lokacin wato abin da ya dace ka yi magana ya yi, lanhinka ne, kai ne ya kamata ko da ma wannan bawan Allah ya rasu ka yi gaugawa ka hiɗi abin da ya kamata ahalus sunna su yi game da mutuwar shi. Sabida matsayinka na sanin sufanci, ba ni tsammanin zo Najeriya akwai wanda ya san sufanci kaman ka. Da haka a gulguje, wato, kamar yadda kuka Attalili ya faɗa, ɗan ɗariƙa muridi ma sai ya ceci uwayensa, ya ceci matan shi, ya ceci wane ne, to shi za ka yi ma istighfari? Don haka, da in muka koma ga wato aƙidar ɗariƙa, Ɗahir Bauchi bai buƙatar istighfari. Yi ma Ɗahir Bauchi istighfari ya saɓa ma aƙidarsu, yana ƙaryata yanda suka ɗauki kansu. Da haka muridi ma zai ceci wani, inata ga manyan malamai, bale manyan muƙaddamai kaman su Ɗahir Bauchi. Da haka wato abin da ke faruwa, malaman sunna sai suna jin nauyin kada su yi wato ta'aziyya ba tare da sun ce Allah ka mishi gafara ba ko Allah ka mishi kaza. Kun manta ne uwayenmu malamai, ai wannan ɗariƙa ba sa ƙauna ai, Ɗahir Bauchi ai baya son, bai da buƙata ga istighfari ai, ko kaɗan ba su da buƙata.
Wato kenan kaman ba su samu gafarar ba kenan, in kan musu istighfari yanzu, kama kan ya musu gafara kenan kamar su ba ‘yan aljanna ba ne kenan. Su da aurensu za su ceci dubban mutane, su za ka zo kana yi ma istighfari? Abu na farko, kun taɓa jin su tsakaninsu sun taɓa yi ma wato Shehu Ibrahim na Kaulaha ne sun taɓa yi ma mai gafara? Kun taɓa jin sun ambata suna ne suka ce rahimahullah? Kun taɓa jin sun ce Allahumma gafir lahu, Allahumma arham? To kamar yanda su kansu ba sa yi, laihi ne ma ka yi ma shehun ɗariƙa kare ce Allah shi mai gafara, laihi ne a ɗariƙance. Kenan kamar ka nuna ba a mai gafara ba kenan. A nan Maraɗi, wato in kawo haka nan ne, me ya jawo matsala tsakanin ahlus sunna? A nan Maraɗi wani mutum ɗan gidan wani shehu ne na ɗariƙa, haka ya ma ɗan taɓu saboda yawan zikiri haka. Yana zuwa wajenmu sai wani ya ce mamu, su ‘yan ɗariƙa fa, ba ma batun ɗan ɗariƙa ya mutu ba, ko yana da rai fa, ba ka cewa fa wato gafarta malam. Idan ka ce ma malamin ɗariƙa gafarta malam, ko ka ji ya ansa ta ƙiya ce, cikakken ‘yan ɗariƙa ba masu ansawa. Idan sai muka ce su ‘yan ɗariƙa su wurin su ba ka ce musu Allah ya musu gafara, domin sun riga sun samu gafara. Sai wannan malami na zuwa wajen mu, duk hirar da za mu yi da shi lahiya lau, amma banda idan muka ce mishi gafarta malam baya karɓawa, san san baya karɓa, ka ce mishi mi, ka ce mishi gafarta malam. Da haka wana masu albarka, wato bai kamata ba ashe a samu matsala a Ahlus sunna har su wahal da kansu wurin ce matsoho na Bauchi Allah kai mashi gafara. Wato ga gaskiya nan Anisi ya faɗa. Wannan magana da kuka ji Anisi yana cewa Ɗahiru Bauchi bai cika da kalmar shahada ba, da alhamdulillah ya cika, haka yake ga ɗariƙa fa, haka nan ne. Su wurinsu baya da buƙata da kalmar shahada, mu ne wato abin nan ulama'ur rusum, mu ne masu na mutanen shari'a, mu ne ke da buƙata da wannan, shi ya wuce wannan ai. Da haka nan wato wannan magana da Anisi ya faɗa, haka nan ne. Kuma ai bidiyo biyu Anisi ya yi, guda ya ce yana ta'aziyya ga mala'iku, ga aljannu, ga mutane, amma har ya ƙare kun ji ya ce Allah shi mashehu gafara, kun ji ya faɗi haka, kun ji ya ce Allah ya mashi rahama. A ɗariƙa ba a yi, ba a cewa Allah ya ji ƙan Shehu ai, kamar yadda ba ku taɓa jin sun ce Allah ya ji ƙan Shehu Tijjani ba, ko Allah shi gafara ga Ibrahim na Kaula. A'a, ka maido su baya kenan, kenan kamar bakar sun samu gafara ba, kenan kamar bakar za su yi ceto ba ai. Da haka abin da yasa nake wannan bidiyon don ku gane akwai bambanci bambancin da ke tsakaninmu da 'yan ɗariƙa. Kenan idan wani abu ya shahe su ko ya zo musu, sai mu sanya za mu mu'amala da su. A taƙaice, su a ɗariƙance, wato su babu wani zunubi a duniya, babu wani laihi a duniyar suke tsoro, sai guda ɗaya tak, shi ne ƙyamar Shehu da ƙaryata Shehu ko zagen Shehu. Wurin a ga aƙida ‘yan ɗariƙa ita kaɗai ce laihi fa. Da haka kan don ku gane bambanci tsakaninmu da su. To idan mutumin su ya mutu yana ƙaunar Shehu, to su shi kenan ya tsira. Da haka su zunubai kamar su kaba'ira haka, shan giya, zina da sauran ire-irensu. In ka kutsa cikin aƙida ‘yan ɗariƙa fa, su ‘yan ɗariƙa fa alloli ne. To Allah yana zunubi, ana kama Allah da laihi, Allah yana istighfari. Idan Allah su wurin su fa, shi wanda ya mutum fa Allah ne shi ma fa. Kana ma Allah istighfari, kana roƙa ma Allah gafara, shine fa gaskiya abun. Da haka nan a wajensu, wato hatta bautar gunki ba laihi ba ne a ɗariƙar Tijjaniya. Hatta ba, ai kun san dai bautar gunki shine kafirci wanda ba shi bi ha ƙarara ko, bale ma shi mai bautar gunkin yana yi yarda gunki yake bauta ma, to har shi a ɗariƙar Tijjaniya ba laihi ba ne. Yana nan cikin Jawahirul Ma'ani, wa in abadu min al-awthani ma abadu, ko da sun bauta ma gumaka abin da duk suka bauta ma na gumaka, suka ce ba abin da suka bauta ma sai Allah.
Wato, li'annahu huwa al-mutajalli fi tilka albas. Da haka nan, wato, su fa ‘yan ɗariƙu fa, su sabida su wurinsu babu laihi sai ƙin shehu ko kuma wato munkiri mai ƙyaman al'amuran shehu, aƙidun shehu, su wurinsu shi faɗe ne laihi. Da haka za ka iya ma'amala da masu bautar gunki, ka yi komi da masu kowane irin laihi, tun da bautar gunki ba ma laihi ba ne. Amma fa mai ƙyamar shehu, shi fa ko zama ba a yi wuri ɗaya da shi, saboda wurinsu shi ne laihi. Yana nan cikin Muniyatul Murid suka ce, "Jalisu munkir shehi halak." Duk mutumin da ke zama tare da mai gardama da shehu, ko mai ƙyamar shehu, ko mai ƙin shehu, halaka kai tsaye ya halaka, yana halaka ne. To su kaji abin da kawai ke halaka mutum wajensu. Da haka yana da kyau mu gane bambance-bambance, wato sai mu san da za mu mu'amala da su. Misali, su a ɗariƙance dole mu hau yarda muna da bambanci da su, dole ne, kai in baka yarda ba su wurinsu ba ɗaya ba ne. Su a wurinsu fasarar kalmar shahadar mu ma tasu daban, tamu daban. Yana nan cikin Jawahirul Ma'ani, man wahada faqad alhada. A wurinsu duk wanda ya ce Allah kaɗai ake bauta ma, Shehu Tijjani ya fasarta cewa ya kafirta. Da haka idan wato a arifi daga cikinsu ya kuskure ya yarda ba a bauta ma kowa sai Allah, to ya kafirta. Ya ce mu kuma amawa musulmi gama gari, idan muka yarda da tauhidin arifai, muka yarda wato banda Allah akwai wasu alloli ko kuma komi Allah ne, to mu ma mun kafirta. Da haka dole mu tsaya ga namu tauhidi, su su tsaya ga nasu tauhidi. To waɗanda ke kallon kansu alloli abin bauta, su ne za ka ce Allah ya gafarta musu? Su ba sa so, ko ka yi ba su so. A nan Maraɗi, wato wata ‘yar ɗariƙa babba, wata abin nan Kirista, misali ne, wata Kirista maƙwabciyarmu ta rasu, sai muka ɗebi mutane muka taimaka musu ta'aziyya. Ko da muka zo, sai wani faston Kirista ce, "To, malamai, kada dai ku ce Allah ya mata gafara, don mu wurinmu ba a ciya haka, mu wurinmu an riga an mata gafara. Idan aka koma ana roƙa mata gafara yanzu, kenan kamar ma ba a yarda ba an yi mata gafara." To, kamar haka nan ne su ma ‘yan ɗariƙa a wurinsu, ba a roƙa ma ɗan ɗariƙa gafara, ya riga ya samu gafara, shi ɗan aljanna ne, sai ma ya samu, sai ma ya ceci wasu. Da haka idan ka ga Na'am, da haka yan masu albarka, a matsayi kamar na shugabanni, babi na mu'amala mai kyawu, tabbas har Kiristoci ana yi musu ta'aziyya, bale musulmi. Amma sai dai yana da kyau shugabanninmu su san kalmomin da ya kamata su riƙa amfani da su wajen ta'aziyya 'yan ɗariƙu sufaye. Wato kalmar wadda duk ta hiba da matsala shine roƙa musu gafara, cewa Allah ka yi musu gafara, Allah ka ji kansu. Wanda yake gaskiya dan dai iyayenmu malamai sun manta cewa su kansu shefanan na ɗariƙa ba sa buƙatar istighfari, su kansu ba sa yi ma kansu. To don haka nan, nan gaba duk wani shehin ɗariƙar da ya mutu, kawai malamanmu sai ku ce kuna mashi ta'aziyya, kuna jajanta ma iyalansa, kuna jajanta ma kaza kaza, sai ku tsaya bakin nan. In kaga dole ma kai kana ganin dole sai ka amfani da kalmar istighfari, to ka ce Allah ya ji kan musulmi, Allah ya gafarta ma musulmi. To shi kenan, su da ba sa son a yi malamansu istighfari, to musulmi kai ma. Su kuma ‘yan uwa na sunna da za su yi zargi, to musulmi aka yi ma. Idan shehun da ya rasu yana cikin musulmi, har da shi. Da haka nan, wato sai magana ta ƙarshe da za mu tattauna. Shin wai ahlus sunna, ‘yan zahiriya, ulama'u shari'a, malaman shari'a, su ne ya kamata su riƙa yi ma ‘yan ɗariƙu uzuri idan ‘yan ɗariƙu sun wata kwaɓa a kan aƙidunsu, ko ko ‘yan ɗariƙa ne ke dole su yi ma malaman sunna uzuri?
Asali ba Ahlus sunna ne za su yi ma 'yan ɗariƙu uzuri ba, yana da kyau kowa ya san wannan. Sufaye su ne ke yi ma malaman shari'a uzuri. Domin mi? Asali annabin rahama da ya bar duniya sunna ce ya bari, bai bar ɗariƙu ba, kowa yarda da wannan. Su ma 'yan ɗariƙa sun yarda shari'a daidai take, sun ƙaro ne da sufanci da ilimin baɗini, wato da sauran ire-irensu. To da haka nan su da kansu suna cewa yanzu kamar Shehu Tijjani da Ibrahim na Kaulaha, ga littafansu za ka ji an ce alimin bi shari'ati wal haqiqati. Su da kansu sun san shari'a ita ce asali. Shehu Ibrahim na Kaulaha cikin littafan shi akwai inda ya nuna malaman shari'a ma akwai waliyai a cikinsu. Su da kansu sun yarda wato dan ba kai sufanci ba za ka shiga aljanna. To da haka kenan su da suka ƙaro da sufanci su za su yi mana uzuri mu da ke bisan asuli. Da haka su ne a cikin iliminsu ke da kwai ilimin baɗini, ke da kwai fana'i, ke da kwai jazaba, ke da kwai gasunan gasunan. To da haka su da kansu sun nuna, sun yarda, su ne za su yi ma wato malaman shari'a uzuri, ba malaman shari'a za su yi musu uzuri ba. Nam, ci gaban bayani shine daga yau malaman su sani, kada a sake samun matsaloli tsakaninmu idan wani ɗan bid'a ya rasu, idan wani shehun ɗariƙa ya rasu. Sabida mi? Sabida matsalar ita ce wurin yi musu istighfari, wurin cewa Allah ka musu gafara. To su ba sa so, idan kaga ka ce ma ɗan ɗariƙa Allah ya mai gafara ya ƙyale ka, taƙiya ce yayi. Su can asuli idan ka yi ma malaminsu ka ce Allah ya jiƙan malaminsu, kaman ka ce kenan Allah bai mashi gafara ba. Shi da ma ke dibin zai yi ceto, su da ma ke dibin wato babutun shi ba zai ma ceci wasu, to kuma kai sai kana mashi istighfari. Da haka a taƙaice, wato wasu suna ganin kaman wai da mu da 'yan ɗariƙu wane ne ya kamata yi ma wani uzuri? Suna ganin kamar dole ne mu yi ma 'yan ɗariƙa uzuri a kan ɓaramɓaramarsu da aƙidunsu da bid'arsu, a yi shiru da sauran ire-irensu, ko kuma dole a tausasa baki. Gaskiya ba haka nan ba ne. Asuli wato malaman shari'a su ne wato 'yan ɗariƙu ke yi ma uzuri, sufaye, domin su ne asuli, shari'a ita ce asuli, sufanci daga baya ya zo. Annabar rahama shari'a ya bari, su ma sufayen sun yadda da haka. Sun yadda shari'a gaba ɗayanta daidai ne, babu matsala a ciki, babu kuskure, ana shiga aljanna da yin musulunci ba tare da sufanci ba, su sufayen sun yadda da haka. Shehu Ibrahim na Kaulaha hamma ya yarda akwai waliyai cikin malaman shari'a. Da haka nan wato su suka zo da wani abu baƙo wanda malaman shari'a ba san da shi ba, don haka su za su yi mana uzuri. Su suka zo da ilimin baɗini, su suka zo da kashafi, su suka zo da wato fana'i, su suka zo da abin nan ne jazaba da sauransu. Da haka za su ce maka kai wato mahajubi ne, kai baka sani ba, sai su maka uzuri kai da ke mahajubi. To sai abin wai yana so ya juye, yanzu a koma wai malaman shari'a ne za su riƙa yi ma malaman sufaye uzuri, wannan kuskure ne. La, a cikin Kashiful Ilbas, Shehu wato Ibrahim na Kaulaha ya kawo har inda wani malami yake ce ma kanshi subhani ma a azamu sha'ani, yana ce ma kanshi Allah kenan. Wato da ya harka sai wai ɗaliban suka ce, malam ka kuwa sanin da ka riƙa gayi ɗazu, ga abin da ka riƙa gayi. Sai ce halama qataltumuni, me yasa ba ku kashe ni ba? Yace idan suka kashe shi, shi sai ya mutu shahidi, wato su kuma sai ya zamanto sun yi jihadi fi sabilillah. Kenan wato Shehu Ibrahim na Kaulaha na nuna su malaman shari'a idan suka kashe shehu ma wanda ke cewa shi Allah ne, sun yi daidai. Amma shi ne can ga a haƙiƙa shi wato yake abin nan ne ya su a ganin su wato ya mutu shahidi. Wannan shi ke nuna kenan malaman shari'a wato ba su ke yi ma malaman wato abin nan ne ya ba sufaye uzuri ba, la. Da mu da su duka mun yarda shari'a daidai take. Da haka mu ne ba mu yarda da nasu hanyoyin ba. Da haka babu magana uzuri mu da su. Duk inda suka yi ɓarna, wajibi ne mu ce kaza ba daidai ba ne. Idan suka yi abin da zahiri kafirci ne, to mu da ma zahirin muke bi, dole mu yarda kafirci ne. A musulunce, wato idan har mutum ya ce ma kafirci ba kafirci ba, ya kafirta. Kamar yanda wato ba mu ke da haƙƙin kafirtawa ba, sai Allah ne da manzonsa ke cewa kaza kafirci ne. To duk kafirci a shari'ance kafirci ne, kuma dole a ƙyamace shi, dole a tsawatar da mutane a kansa. Da haka su ne a sufance gaba ɗaya kaf babu wani kafirci sai ƙyamar Shehu kaɗai, babu wani zunubi sai ƙyamar Shehu da ƙaryata Shehu kaɗai. Ko kaji sun ce shan giya haramun ne, zina haramun ne, kaza haramun ne, to wannan suna taƙiyya ne a wajen gama garin musulmi. Amma a can a ɓoye duk wasu zunubai babu su, ƙiyayya da Shehu ne kaɗai laifi. Domin in aka ƙara kutsawa ci ga su aƙidar tasu, suna fa kallon kansu alloli ne ma. To tunda wato aƙidar wahdatul wujud, aƙidar wahdatul wujud tana lizimta babu zunubi, sam babu laifi. Domin ya Allah zai yi laifi? Akwai mai halitta ma Allah ko ya haramta ma Allah? To su haka abin yake. Don haka nan, wato kar mu sake samun wani yana ganin laihin malaman sunna don sun bayyana wani abu na kafirci ga 'yan bid'a ko sun bayyana wani abu na laihi. Amma babu laihi da'awa da hikima, babu laihi kar ya zamanto da ka gani cin mutunci ne da niyya kawai cin mutunci aka yi nihi ba domin a gane gaskiya ba. Wannan ne kawai za a kiyaye.
Amma ita Tijjaniya, Annabi ne ya bai wa Shehu Tijjani ɗariƙan nan, hijira tana da shekara 1196. Ya gan shi ƙuru-ƙuru a Abu Sangun a Shallala wajen Algeria. Ƙuru-ƙuru, wanda ya ce ba a ganin Annabi bayan ya rasu, wannan ba a magana da shi.
Shi an wuce zancen
shi. An wuce, ba a magana. Misalinsa, kamar yanzu kana da wani tsoho mutumin ƙauye, ka dawo daga hajji, ya ɗauko ka, ka zo kai masa murna, ya ɗauko, kuna zaune a cikin falonsa, a waje sai ce, "Kai tashi, ga hadiri ya taso. Baba tsoho tashi." Sai ya tashi, sai aka shiga, ya ji girim ka rufe ƙofa, shi makahon fa. Sai kuka sake shiga, kuka sake shiga wani falo, girim ka rufe ƙofa, sai ya zauna, sai ya buɗe talabijin, yana dariya. Da wa kake dariya? Ni mu biyu ne kawai. Ce, eh, ana yin ƙwallo ne, wato tamola ake yi a Faransa, nake gani nake dariya. A'a. Ya kuka mai da mu makafi kan mahaukata, kuka mai da mu muna waje ka ce hadiri ya taso, mun shiga ka rufe ƙofa, an buɗe wani ɗaki ka rufe ƙofa, kuma yanzu kana cewa ganin ƙasar Turawa. Ya kuka mai da mu kamar mahaukata. Haka.
Amma na taɓa jin Dahiru Bauchi a cikin rediyon Najeriya na Kaduna ya fassara ayar, ya ce wannan ayar tana magana kan ɗariƙar Tijjaniya. Wallahi na ji shi da kunne na. To kaga a wannan lokacin ko ba riga aka haifi Shehu Tijjani ba tukuna. Don Shehu Tijjani shekara ta 1150. Shi kuma Alƙur'anin tun an saukar da shi da shekara 1100 da wani abu, amma yana magana akan wata ɗariƙa, ma'ana lokacin babu ita, tun da aka zo da musuluncin ba a fara yin musuluncin ba har sai ranar da aka haifi Shehu Tijjani, kamar haka yake so ya faɗa. Amma saboda ba a yi masa tambaya kuma ba wanda zai ce masa komai, shikenan aka yi shiru aka wuce. To amma galibi matasa suna ganewa, dattijai kuma suna rakiya, suna kara, suna haka suke, haka ake. Matasa suna ganewa, dattijai kuma suna rakiya. Allah fahimtar da mu, Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kauce mata. Assalamu alaikum.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan uwa masu albarka, wannan nasiha ce da jan hankali ga malamanmu na sunna dangance da rasuwar tsoho na Bauchi.
Abin da nake nihi, abin da ya faru ba abin mamaki ba ne dama game da rasuwar wannan bawan Allah zai iya jawo cece kuce. To a ɓangaren sunna akwai masu ganin dan me za a yi ma wato Tsoho na Bauchi addu'a, a yi mashi istighfari, da waɗanda ke ganin bai kamata a yi ba, da waɗanda ke ganin ta'aziyya ma bai kamata a yi ba. To a taƙaice bai kamata ba malaman sunna wato wannan abin na rasuwa Tsoho na Bauchi ya wahal da mu. Kaman yaya? Kun bai kamata ya kawo mana ɓaraka ba da bambance-bambance. Ina nufin su fa sufaye suna fa akan aƙidarsu. To don haka a yanda suke ne za a yi ma'amala da su, suna raye ko kuma sun mutu. Kaman yaya? Ina nihin ne wato su sufaye sun sha bamban da gama garin musulmi. Mu musulmi, gama garin musulmi, mu ne ke da ayoyin Alƙur'ani mai girma, Rabbana ghfir lana wa li ikhwa allazina sabaquna bil iman. Wato Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma waɗanda suka gabace masu imani. Mu ne ke da wannan, wato babban abu ne mu gare mu idan mutum ya mutu a yi ta roƙa mishi gafara. Amma fa su sufaye ba haka nan ba ne. Da haka nan su ba babban malami ba ko wani malami, a'a, muridi ma, muridi daga bakin da mutum ya shiga wato ɗariƙa, to daga ran nan ba batun shi ya shiga wuta ba, a'a, ga aƙida su fa. Wato sai ma ya ceci wasu muridi ma, kamar yadda kuka ji Attalili Aztagazuti yake kuwaye ya faɗa, to haka abin yake. Don haka akwai shehin malami Al'ilmu Zinatul Fata. Malam, ka bar sakaci da idan lokacin wato abin da ya dace ka yi magana ya yi, laihinka ne, kai ne ya kamata ko da ma wannan bawan Allah ya rasu ka yi gaugawa ka haɗi abin da ya kamata ahalus sunna su yi game da mutuwar shi. Sabida matsayinka na sanin sufanci, ba ni tsammanin zo Najeriya akwai wanda ya san sufanci kaman ka. Da haka a gulguje, wato kamar yadda kuka Attalili ya faɗa, ɗan ɗariƙa muridi ma sai ya ceci uwayensa, ya ceci matan shi, ya ceci wane ne, to shi za ka yi ma istighfari? Don haka da in muka koma ga wato aƙidar ɗariƙa, Ɗahiru Bauchi bai buƙatar istighfari. Yi ma Ɗahiru Bauchi istighfari ya saɓa ma aƙidarsu, yana ƙaryata yanda suka ɗauki kansu. Da haka muridi ma zai ceci wani, inata ga manyan malamai, bale manyan muƙaddamai kaman su Ɗahiru Bauchi. Da haka wato abin da ke faruwa, malaman sunna sai suna jin nauyin kada su yi wato ta'aziyya ba tare da sun ce Allah ka mishi gafara ba ko Allah ka mishi kaza. Kun manta ne uwayenmu malamai, ai shehunan ɗariƙa ba sa ƙauna ai. Ɗahiru Bauchi ai baya son, bai da buƙata ga istighfari ai. Ko kaɗan ba su da buƙata. Wato kenan kaman ba su samu gafarar ba kenan in kan musu istighfari yanzu, kama kan ya musu gafara kenan, kamar su ba 'yan aljanna ba ne kenan. Su da aurensu za su ceci dubban mutane, su za ka zo kana yi ma istighfari? Abu na farko, kun taɓa jin su tsakaninsu sun taɓa yi ma wato Shehu Ibrahim na Kaulaha ne, sun taɓa yi ma mai gafara? Kun taɓa jin sun ambata suna ne suka ce rahimahullah? Kun taɓa jin sun ce Allahumma gafir lahu, Allahumma arham? To kamar yanda su kansu ba sa yi, laihi ne ma ka yi ma shehun ɗariƙa kare ce Allah shi mai gafara, laihi ne a ɗariƙance. Kenan kamar ka nuna ba a mai gafara ba kenan. A nan Maraɗi, wato in kawo haka nan ne, me ya jawo matsala tsakanin ahalus sunna? A nan Maraɗi wani mutum ɗan gidan wani shehu ne na ɗariƙa, haka ya ma ɗan taɓu sabida yawan zikiri haka. Yana zuwa wajenmu, sai wani ya ce mamu, su 'yan ɗariƙa fa, ba ma batun ɗan ɗariƙa ya mutu ba, ko yana da rai fa, ba ka cewa fa wato gafarta malam. Idan ka ce ma malamin ɗariƙa gafarta malam, Ko kaji ya ansa taƙiyya ce, cikakken 'yan ɗariƙa ba masu ansawa. Idan sai muka ce su 'yan ɗariƙa su wurin su ba ka ce musu Allah ya musu gafara, domin sun riga sun samu gafara. Sai wannan malami na zuwa wajen mu, duk hirar da za mu yi da shi lahiya lau, amma banda idan muka ce mishi gafarta malam baya karɓawa, san san baya karɓa. Ka ce mishi mi, ka ce mishi gafarta malam. A samu matsala Ahlus sunna har su wahal da kansu wurin ce ma tsoho na Bauchi Allah kai mashi gafara. Wato ga gaskiya nan Anisi ya faɗa. Wannan magana da kuka ji Anisi yana cewa Ɗahiru Bauchi bai cika da kalmar shahada ba, da alhamdulillah ya cika, haka yake ga ɗariƙa fa, haka nan ne. Su wurinsu baya da buƙata da kalmar shahada. Mu ne wato abin nan ulama'ur rusum, mu ne masu na mutanen shari'a, mu ne ke da buƙata da wannan, shi ya wuce wannan ai. Da haka nan wato wannan magana da Anisi ya faɗa haka nan ne. Kuma ai bidiyo biyu Anisi ya yi, guda ya ce yana ta'aziyya ga mala'iku, ga aljannu, ga mutane, amma har ya ƙare kun ji ya ce Allah shi ma Shehu gafara? Kun ji ya faɗi haka? Kun ji ya ce Allah ya mashi rahama? A ɗariƙa ba a yi, ba a cewa Allah ya ji ƙan Shehu ai, kamar yadda ba ku taɓa jin sun ce Allah ya ji ƙan Shehu Tijjani ba, ko Allah shi gafara ga Ibrahim na Kaula. A'a, ka maido su baya kenan, kenan kamar baka yarda sun samu gafara ba, kenan kamar baka yarda za su yi ceto ba ai. Da haka abin da yasa nake wannan bidiyon don ku gane akwai bambance bambancin da ke tsakaninmu da 'yan ɗariƙa. Kenan idan wani abu ya shahe su ko ya zo musu, sai mu san ya za mu mu'amala da su. A taƙaice, su fa a ɗariƙance, wato su babu wani zunubi a duniya, babu wani laihi a duniya da suke tsoro, sai guda ɗaya tak, shine ƙyamar Shehu da ƙaryata Shehu ko zagin Shehu. Wurin a ga aƙida 'yan ɗariƙa ita kaɗai ce laihi fa. Da haka kan don ku gane bambanci tsakaninmu da su. To idan mutumin su ya mutu yana ƙaunar Shehu, to su shi kenan ya tsira. Da haka su zunubai kamar su kaba'ira haka, shan giya, zina da sauran ire-irensu. In ka kutsa cikin aƙida 'yan ɗariƙa fa, su 'yan ɗariƙa fa alloli ne. To Allah yana zunubi, ana kama Allah da laihi, Allah yana istighfari? Idan Allah, su wurin su fa, shi wanda ya mutum fa Allah ne shi ma fa. Kana ma Allah istighfari, kana roƙa ma Allah gafara, shine fa gaskiya abun. Don haka nan a wajensu, wato hatta bautar gunki ba laihi ba ne a ɗariƙar Tijjaniya. Hatta ba, ai kun san dai bautar gunki shine kafirci wanda ba shubha ƙarara ko, balle ma shi mai bautar gunkin yana yi yarda gunki yake bauta ma, to har shi a ɗariƙar Tijjaniya ba laihi ba ne. Yana nan cikin Jawahirul Ma'ani, wa in abadu min al-awthani ma.